Wannan ita ce ta uku kenan da suka kawo min daga Abuja. Idan sun kawo ta, ni aiki na in ɗauke ta daga Kano in kai ta zuwa Magama Jibiya. Idan na kai ta, akwai wanda zai
Ka san motar ta sata ne?
Eh, na sani. Da farko ban sani ba, amma daga baya guda biyun sai na sani. Sai yanzu in kawo ta Magama Jibiya. Idan na kawo ta Magama Jibiya, zan ba wani ana ce masa Amiru, shi kuma zai fita da ita zuwa Maradi. Daga nan kuma sai a tafi da ita, suna kai ta can.
Wannan abun a hannunka aka samu?
Wannan abin a nuna aka same shi.
Me shi?
Shi wannan shi ake kira jammer. Ita ce wadda ko da a ce motar ka akwai tracker a cikinta, ka sa mata tracker, to idan wannan tana cikin motar, in aka sa ta aka kunna ta, za ta yi seizing network ɗin da yake cikin motar, kowane iri ne, walau ko na waya ko na wani abu ko na tracker da ka sa. Motar har za ta je inda za ta je ba tare da an ganta, masu kamfanin tracking sun ganta cewa ga a halin da take ko a inda take.
Taka ce?
Eh?
Taka ce ita wannan na?
A wannan ta Ibrahim ce. Yana karɓo ta ne daga Nijar.
Shi Ibrahim-
Haya yake karɓo ta ko?
A ana bashi ita ne ko kuma ya siya.
Shi Ibrahim, ka ce shi yake so muku bindiga ma ko?
Eh, shi yake kawo bindiga da wannan abar. Yana kawo ta sai ya je ya kai musu ita Abuja.
Yanzu nawa ake baka?
Idan na tuko motar daga Kano na kawo ta kamar Magama, ana ban 50,000, ana ban 100,000.
Wannan shine karo na nawa?
Wannan shine karo na uku da wannan abin ya faru.